Allah ya ce, wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka ringa umarnin iyalanka da kula da sallah. Idan aka ce iyalanka a nan, idan kai darakta ne a ofis, to waɗannan da ke ofishinka gaba ɗaya a matsayin iyalanka suke. Idan aka ce ainihin gwamna ne kai a jihar ka, ka rinka umarni da sallah. Idan aka ce minista ne a ma'aikatarka, idan permanent secretary ne a parastatal a hukumarka, idan kwamishina ne a hukumarka, idan malami ne a makarantarka, idan kai a masallacinka, haka duk waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya saka a ƙarƙashinka, wajibi ne ka kula da sallah dangane da haƙƙinsu. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mishi yarda, kamar da Imam Malik ya rawaito cikin Muwatta, ya rubuta takarda zuwa ga gwamnoni da ministoci da permanent secretaries da directors da shugabanni na makarantu da ko ina, sai da aka kewaye wannan takarda, sai da ta je ga hannun kowa. Saƙon da ke ciki: ku sani da cewa ni sarkin muminai Umar ina umarninku da yin sallah akan lokacinta, domin yin sallah akan lokaci ya fi aikin gwamnati da kuke mini muhimmanci. Sarki ya tabbata ga Allah. Ka gaya mini idan aka ji shugaban ƙasa ya rubuta wannan takardar, ka gaya mini idan aka ji cewa gwamna ko minista ko permanent secretary ko commissioner ko wane ne ya rubuto wannan takardar, yana cewa kula da sallah akan lokaci ya fi muhimmanci fiye da aikin gwamnati. A yau akwai ma'aikatan da ba sa yin sallah sai sun koma gida za su haɗe dukkanin sallolin nasu. Saboda me? Saboda muhimmancin aikin gwamnatin ya fi sallah, har ma ba za su iya tsayawa su yi sallah ba suna cikin aikin gwamnati. An ce an kafa shari'ar musulunci a wata jiha daga cikin jihohin arewacin Najeriya maso yamma, wato jihar Kano. Sai aka zo daidai lokacin nan ga wani inyamuri yana cikin gidan gwamnati, sai ya ga ladani ya zo ya kira sallah, ba wanda ya fito daga cikin gidan gwamnatin sai shi ladanin ya koma ya sallah shi shi kadai. Sai inyamuri yake cewa, amma irin shari'ar da aka kafa ita ce ake a Saudi Arabia? Aka ce, sai ce karya ne. Yace yana zuwa Jidda ya gan aka kira sallah a guje mutane suke rufe shaguna suna tafiya. Yace wannan a cikin gari ke ne, ya ce ba police, ba soja, ba wani, amma da an kira sallah a guje. Yace to ya gane ana yin shari'ar musulunci a nan. Yace amma nan a cikin gidan gwamnatin da aka kafa shari'a, wani tsoho ne talaka ya kira sallah shi kada ya koma yake yin abin shi. To ba irin waccan ake yi ba. Ku faɗa mutane gaskiya abin da kuke yi. Wannan kaga ya lura kafiri ne kawai da common philosophy, ma'ana tunani ne adi, tunani ne kawai gama garin tunani na ɗan adam ya kama shi mai kaifin nazari, amma ya iya risko shirman da musulmi suka samu kansu a ciki. Saboda haka jama'a, umarni dangane da sallah ba abu ne wanda yake wai mustahabbi ba, abu ne wanda yake wajabcin shi bai gaza wajabcin kai taka sallar ba. Shi yasa daga cikin malaman fiqh suka ce idan kana da ƴaƴa da iyalai da waɗanda ke ƙarƙashin ka, ko da Allah ya jarabce ka da rashin yin sallah kai, to dole kai ka umarce su da yin sallah ɗin. Ba don kuma ba, saboda ka rage wa kanka nauyi ta wani ɓangaren. Na'am, ka rage wa kanka nauyi ta wani ɓangaren, domin lokacin da aka ce maka wajibi ka yi kuma wajibi ka ce su yi, kaga wajibai biyu kenan. Sai ka ɗauki wajibi su yi, sai ka ba su umarni suka yi. Kaga a nan ka sauke wa kanka wani nauyin da inda baka yi ba, baka umarce su da yi ba, to kuma ka shiga matsala. To sai dai kuma a lokacin da ka ce musu su yi, kai kuma ka koma ka ƙi, ka shiga wata mummunar tuhuma. A ta'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala ta'qilun? Ko umarci mutane da alheri amma ku manta da kanku, ba ku da hankali ne? Ka ji matsayinka tun a nan duniya cewa baka da hankali. A ranar lahira za ka zama daga cikin waɗanda suke cewa law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Da muna da hankali, da muna jin magana, da ba mu zama 'yan wuta ba. Allah madaukakin sarki kiyaye.